Kuma gaskiya abin da suke fitowa wa'inda suke faɗa a social media, wallahi dama can halin su ne. Ni akwai wa'inda ma na san su wanda suka fito suna irin maganganu, wallahi 'yan lesbian ne. Kuma a fim suka koyi lesbian ɗin. Sunana Zainab Yusuf Sulaiman, amma an fi sani na da Zizi. An haife ni a garin Kano, Goron Dutse. 26. Secondary school na yi nursery ɗina a Albarka, sannan kuma na yi junior ɗina a Muhammad Sani Madakin Gini, sannan na zo na yi SSCE kenan a Aminu Kano. Eh to, na tsinci kaina a masana'antar Kannywood tun shekara ta 2023. Gaskiya ba fim na fara ba, talla na fara yi. Gaskiya sanda aka sa min kyamara na ji lokacin na ji wani ɗar, amma kuma daga baya kawai sai na saki jikina kawai na ci gaba da abin da yake gabana saboda ina son harkar Kannywood sosai tun kafin shekaruna ya kai haka. To, suna da yawa. Akwai Sarki Mukhtar, akwai Oga Wash, akwai Opera, sannan da Abdulaziz Ɗan Small. Eh to, gaskiya ni ban fiye in ɗauki wai in ce na ga rayuwar wani bara in yi irin rayuwarsa ba. Kawai dai ina yin iya rayuwar da na tsinci kaina a ciki kenan. Eh, gaskiya na samu. A wata ƙungiya, ba zan manta ba, mai gizo. Muna irin rehearsal ɗin nan lokacin ma tun kafin a fara ɗora min kyamara. Gaskiya fim tun a lokacin, tun ina budurwa 'yar ƙarama, ban fi 16 ba, ina sha'awar gaskiya harkar fim. To a lokacin dai yake ban samu goyon baya ba, kawai sai na haƙura na cigaba da makaranta tun kafin ma na gama karatu lokacin. Ƙwarai, na taɓa yin aure. Eh, ina da yara. Eh to, gaskiya abin da ya sa ake yi wa 'yan fim wani kallo, wasu ne sukan ɓata wasu. Saboda wasu za su baro garin iyayensu su zo garin Kano a matsayin harkar fim. To, akwai wani abu idan suka zo wannan harkar fim ɗin nan, za su iya haɗuwa da maza ɓata gari. Kin je shooting an ɗauki kuɗi wanda bai kai wanda zai biya miki buƙatunki ba. To, kin zo sai wani namiji ya zo ya ruɗe ki, ya ɗauki dubu kaza ya baki. To sai ki ga, to don me zan je in ta wahalar da kaina? Kawai bari in bi wancan, zan samu kaza a gurin shi. To gaskiya majority ba harkar fim ɗin ba ne ba, kawai sun taho sun gaya iyayensu da mutane kan cewar fim suke yi, amma ba fim suke yi ba, suna shiga kawai rigar fim ne. Gaskiya ni dai ba a taɓa mun kantawaye ba. Ba a taɓa yi mun ba wallahi. Eh to, kantawaye wallahi gaskiya dai wanda suka fi yin kantawayen nan sai dai irin 'yan laɓe, 'yan cikin irin unguwa, irin suna ƙaryar fim, amma dai cikakken darakta ko cikakken producer ko cikakken mawaƙi wanda ya amsa sunansa, ka san sa duniya, ni dai ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba. Tunda ina cikin masana'antar Kannywood, ban taɓa jin wani darakta ko producer ba babba wai ya zo ya ce wai zai neme ki ko kuma zai wani abu da ke ko kuma za ki ba shi kuɗi. Amma ƙananun nan suna yi sosai.
Suna cewa a ba su kuɗi su yi miki rijista ko me dai gashi nan. To shine ake ɓata musu suna. Su kenan manyan, amma gaskiya manyan ba sa saboda sun san me yake musu ciwo. Eh to gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a ciki shine wani sa'in ka san yanayin jiki. Wani sa'in ba a saba a je a sha wahalar nan a yi me ba irin ka gane ai. To amma a lokacin da na tsinci kaina a masana'antar Kannywood, zan je aiki ya yi yawa, wani sa'in ma idan aiki ya yi ga abinci ba za ka samu dama ka ci ba. Kawai burin ka ka gani ka gama wannan aikin. To shine gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine irin aiki irin ya sha mun kai dai. To shine dai gaskiya abin da na fuskanta. Eh to gaskiya Sarki Ali Nuhu yana burge ni sosai saboda yanayinsa da abubuwansa da kamun kansa yana burge ni da kuma sanin mutuncin mutum. Sai kuma na biyu Adam A. Zango. Gaskiya shi ma yana burge ni sosai saboda ba shi da wulaƙanci. Dukansu ina buri kuma ina fatan in yi aiki da su. Eh to gaskiya ban taɓa yin fim ɗin da na sha wahala ba. Kawai dai akwai waƙoƙin da na je a wajen yi, to shine gaskiya na sha wahala. Kuma ina irin like ina irin cewa in ce dai irin kai dama haka jarumai suke shan wahala, amma a zo irin ka gane irin ina jin abun irin mutane idan suna cewa 'yan fim kaza, 'yan fim kaza, sai in ga to ai mutum wahala yake sha, kamar yadda mutum zai tafi kasuwa ya je ya yi wahala. Kai ka ma fi wahala fiye da wanda zai je kasuwa ya yi sana'a ya siyar, saboda ba ƙaramin aiki ba ne fim. Ɗan kallo ne zai kalli fim a awa ɗaya, kai ko sai kai awa 10 kafin a gama fim 5. Kaga ko ai kam ba zan ce komai ba dai. To gaskiya ni dai kawai abin da na saka a raina, ni fim ina son shi tun ina ƙarama kuma yana burge ni. Kuma gaskiya abin da suke fitowa waɗanda suke faɗa a social media, wallahi dama can halin su ne. Ni akwai waɗanda ma na san su wanda suka fito suna irin maganganu, wallahi 'yan lesbian ne. Kuma a fim suka koyi lesbian ɗin. Dama ita masana'antar Kannywood kamar jami'a ne. Jami'a akwai maza da mata. Kuma kowane sana'a a duniya akwai ɓata gari, akwai waɗanda ba ɓata gari ba. Saboda ita harkar masana'antar Kannywood idan kika ɗauke ta, in kin zo neman maza to za ki samu maza, amma ba a cikinsu ba. Kuma ɓata garin sun fi yawa ga ƙananu wanda ba a san su waye ba, sai su fake da fim su zo suna haka. Amma dai kira da zan yi da 'yan uwa mata da suke zuwa su ce kaza kaza kaza, su tuna fa cewa Allah shi ba abin wasa ba ne ba. Kuma su tuna cewa su ji tsoron Allah, saboda ita rayuwa idan kai wa wani sharri, Allah zai tashe ka domin daren daɗewa. Ni dai abubuwan da ake faɗa a social media, wallahi wallahi ba a taɓa min ba. Wai a ce wai an raba kaza, an raba kaza ko an haɗa ku ɗaki. Ni ina alfahari da fim. Abin da yasa nake alfahari da shi saboda akwai lokacin da na fara zama a wani kamfani. Na rantse da Allah idan na zo fim, idan na zo kamfanin na zauna muka je aiki muka dawo. Idan muka tafi za a ce lallai lallai idan muka je gida mu haɗa iyayenmu da su za su yi waya shaidar cewa a san cewa ka sani ka je gida. To kuma ta ya za a yi a ce wai a masana'antar to ba za a rasa ɓata gari ba, amma gaskiya ƙananu waɗanda ba a san su waye ba su suka fi sani, suka fi yin wa'innan. Amma manyan ma ba su da lokacin da za su yi wannan irin abubuwa. Gaskiya ba zan iya faɗa ba, amma zan iya ba da taƙaitattu a cikin ayyukan da na yi. Akwai na fito a fim ɗin unguwarmu, na fito a fim ɗin wani ƙauye, na fito a fim ɗin duk dai wa'innan dai sababbi ne, ɗan jarida, na fito a fim ɗin Kwana 90 na fito, na dai fito gaskiya a fina-finai, ba zan ma iya sanin in kasa a kaina in ce ga wa'inda na yi ba, da wani fim ma Baya Ta Mutu. Gaskiya a fina-finan da na yi, role ɗin da ya burge ni a ciki da aka bani, a role ɗin a cikin fim ɗin Baya Ta Mutu ne aka bani role ɗin. Role ɗin Jamila na Gudu ne, sai na taka rawa a kan shi, ni ce na maye gurbinta. Yara haka dai idan suka gudu daga gidansu, irin zan musu irin nasiha dai, gashi nan dai haka na fito a cikin role ɗin. Gaskiya ina son a sa ni a role ɗin irin salihai, irin dai irin mutum ba shi da ba hayaniya, irin so silent haka. To ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma shawara na dan Allah ina so a duk sanda aka gaida ni ina irin faɗan wannan kalma, shine dan Allah matasanmu da musamman mata 'yan uwana masu shaye-shaye, dan Allah su zauna su nutsu su gane cewa su iyaye ne, kuma wata rana za su haifi yara su zo su musu tarbiyya. To shin idan kina wannan shaye-shayen, ta ya za ki ba yaranki tarbiyya? Ko kuma shin ta ya za a yi miji na gari ya zo ya same ki har ya aure ki? Shine kawai abin da zan gaya wa 'yan uwana mata da matasa.